Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Babbar magana, mutane na zantuka haɗe da ƙalubalance-ƙalubalance a dangane da gwamnatocin da suka wuce kuma yanzu ta yanzu take kai, wanda waɗansu mutanen suke ta ganin cewa ai gwara gwamnatin da da ta yanzu, gwara gwamnatin da da ta yanzu. Lalle waɗansu suna yi wa 'yan Najeriya fatan cewa a haka Najeriya za ta taɓe, duk da cewa 'yan ƙasar Najeriya ne. Waɗansu kuma suna koyi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin lokacin da ya zo a ƙarshen duniya za a ce gwara wanda ya wuce da kuma na yanzu wanda ake kai a dangane da tabbatar da adalci haɗe da ci gaba. Lalle babu shakka ci gaban da zai iya zuwa ci gaban ɗan maciji ne, ma'ana dai ci gaban ɗan maciji daga ramin burgu ya koma ramin bushiya. Kaga kenan babu wata riba da ya samu a ciki, gwara ma da yana ramin burgun. Lalle babu shakka waɗansu mutanen suna ganin cewa irin haka ce za ta faru da ƙasa Najeriya ko kuma take faruwa, yayin da aka ɗauko hoton Goodluck Ebele Jonathan aka sa mai kwanon shinkafa a gabansa, ake nunawa da cewa lokacin da yake kwanon shinkafar 250 ne, yayin da aka ɗauko hoton shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka shi ma sa mai kwanon shinkafa, ake nunawa cewa lokacin da yake shi kuma naira 700 ne, duk da cewa ba hakan ba ne. Sannan kuma aka ƙara ɗauko hoton Bola Ahmed Tinubu, shi ma aka sa mai shinkafa kuma aka sa mai kwananta, wanda ake nuna cewa lokacin shi kuma naira 1000. Idan za mu duba na musamman, lalle babu shakka za mu hango a lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ya mulki da lokacin da Buhari ya mulki da lokacin da Tinubu ya mulki akwai babban tazara a tsakani. To kamar wannan tazarar haka ne ma su ma tazarar kuɗin da suke karuwa. Sai dai fa waɗansu mutanen suna hange haɗe da waɗansu maganganu wanda ake ganin in an bi su za a samu ci gaba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da ji menene asalin abin da yake faruwa ko menene yasa mutane suke kalubalantar wannan gwamnati, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawa. Mutane masana farashi sun tsaya sun yi duba na tsanaki wajen ganin cewa sun tabbatar da yanayin yadda mulki yanzu haka yake ci gaba da samuwa, wanda kuma wahala take ci gaba da samuwa. Yanayin yadda ake hangen gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, aka yi ta tartarwa gwamnatin da cewa ai idan dai har wata gwamnatin ta hau za a samu sauƙin abin duniya, wanda har hakan ya kai ya kawo ga Buhari wanda ake wa lakabi da mai gaskiya ya zo ya fara takara a Najeriya, wanda waɗansu mutanen suke hange da cewa ai Buhari shine mutumin da zai magance dukkanin wani bala'i na cikin wannan ƙasa Najeriya wanda Goodluck ya haifa a lokacinsa, wanda a lokacin Goodluck ba a cika tsadar kayan masarufi ba kuma da tsadar rayuwa kamar yanzu. Ɗan Najeriya ya san daɗin duniya, amma yanzu ɗan Najeriya yana nan cike da shan wahala a cikin duniyar kuma a cikin Najeriya, musamman yanayin yadda ake hango tsadar rayuwa da ta yawa. A lokacin Goodluck an yi fama da tashin bama-bamai a masallatai da sauran wajaje inda ake cinkoson al'umma, wanda ake ganin idan Buhari ya zo zai magance hakan, haka zalika zai tabbatar da cewa ya magance dukkanin wata matsala ta rashin tsaro da kuma yunwa da take cikin mu, wanda Buhari ya ɗau alkawarin cewa zai karya komai da komai, don a hakan komai da komai din yana ganin cewa ya yi tsada. Wanda lokacin da Buhari ya hau mutane suna jin daɗi suna walwala. Akalla ba a yi wata 3 ba sai kuma aka hango tafiyar mulkin ya fara rikida irin rikidar wahainiya, yayin da aka hango kayan masarufi lokaci ɗaya ya ninka abin da ake sayansa. Mutane suke cewa ai a yi haƙuri, kayan mulkinsa ne, da haka dole ne abin zai yi sauƙi nan gaba, duba da yanayin duk abin da aka haƙura za a samu nasara a nan gaba. Wanda maganar rashin tsaro har wani abu ma ya shigo wai shi kidnapping, wai a ɗauke mutum a ce za a kawo wasu kuɗi a sake shi, wanda a lokacin Goodluck ba a san da hakan ba. Kaga kenan bala'i ya ƙara zuwa mutane, taɓarɓarewar tsaro ta ƙaru. Lalle babu shakka ake hange kuma da cewa Buhari azzalumi ne, bari wata gwamnatin ta zo, idan aka zaɓa za a samu ci gaba. Wanda sai da aka ƙara zaɓen Bola Ahmed Tinubu a wannan lokaci, daga hawansa ranar da aka rantsar da shi da yamma yake fitar da sanarwar cewa ya cire dukkanin wani subsidy na kuɗin mai, wanda man nan take ya ƙara kuɗi. Kaga kenan akwai gyara. Allah ya sa mu dace.